Ah, officer, ya ke da kuna dawo? Ina nan fitowa ma ai.
Mafarkina da burina sun soma cika. Cobra ya fara ziyartar gidan yari. Haka nake so na ji, haka nake so na gani. Tarihi zai maimaita kansa.
Kawai irin lalataccen yaro ne, baka ganin darajar na gaba da kai.
A wannan gida tsoho, babu ganin daraja, ba mai daraja sai mai ƙarfi. Mangul. Tare da ni akwai
Barkono.
A taƙaice rana ce ta farin ciki, ta annashuwa, ta jin daɗi, kasancewan masoyan musamman na odin sinadarai. Kayan jin daɗi, kayan morewa, rayuwa ba ta tabbata sai da wannan al'amari. Wani ba zai iya bacci ba sai ya sha.
Za mu ba su wahala.
Mu taimako muke yi.
Gaskiya ne, Mangul.
Saboda haka muririta dan kayan yanzu wahalar shigowa yake, saboda matsiyata sun sa ido.
Tafi abun.
Wanda zai iya sha ta hanci ya sha, wanda zai sha ta baki ya sha, wanda zai iya ma kansa allura ya yi.
Hadari sa gaban ka yadda kace so.
Aikin banza, aikin wofi. Ji damuwa irin wannan kenan. Tuntuni kun zo kun ajiye ni a dajin nan. Ha! Allah ku yi ƙoƙari mu tafi dan Allah, in je in yi sauke ku dan Allah. Hai. Wannan wani irin fasinja ne don girman Allah. Ai.
Mangul. Ni ne Mangul.
Wace ce wacce? Fito min da ita!
Idan saurayina ya gano waɗannan 'yan ta'addan a nan suka zo suka ajiye mu, in ya zo kaf sai ya kakkashe su, don baya tsoro, inspector 'yan sanda ne, zuwa zai yi duk ya ƙarar da su ya zo ya ɗauke mu mu tafi gida.
Ai 'yan mata, ina tabbata miki kafin ya gane a nan muke, ai su riga sun kashe mu.
Kisa?
Ƙwarai kuwa.
In Allah ya ba za mu mutu ba. In Allah da ni ɗaya ne kaɗai a gurin mahaifiyata, duk yadda zan yi sai na san inda zan muka fita nan gurin.
Ba da Allah ya sa.
Da gida, ina da magana da kai.
Me magana?
Ka gaya mai gida Mangul, idan na gaya masa magana akan makiyinsa zai sake ni in tafi gida.
Me sirrin?
Akwai budurwar babban makiyinku, Inspector Danja.
A nan jejin?
Mai gida Mangul!
Uku! Ka zo min da babban labari, labarinka yana da fa'ida, yana da girman gaske, domin na daɗe ina tunanin wannan rana ta inda zan ɓullo wannan mahaukacin inspector wanda ya zo ya wargaza mana kayan sinadaranmu, wanda ɗimbin al'umma suke amfana da shi. Tunku, wani baya bacci, ba zai iya bacci ba sai ya sha. Amma wannan mahaukacin inspector ya zo ya wargaza mana kayan sinadaranmu. Ina tunanin ta ina zan ɓullo masa, yau Allah ya kawo min dama, dama kuma har cikin masarautata. Ka kyauta, Tunku.
Gaskiya ne, Mangul.
Mangul. Ni ne Mangul. Kai ne wanda ka kawo min daɗaɗɗen labari? Ka kyauta wa kanka.
Na gode, mai gida Mangul.
Kana so ka tafi gida?
Ina so.
Hanyar da za ka bi ka tafi gida kenan, na ‘yanta ka.
Godiya.
Ba ka da lokacin godiya, kama hanya. Je ka kawai, ka tafi.
Godiya ne, godiya ne.
Kama hanya ka tafi.
Godiya nake.
Barkono ya tafi gida.
Wannan kaɗan ne daga cikin adalcin Mangul.
Ya tafi gida.
Wannan daidai ne, Mangul.
Ya ce budurwar Inspector Danja. Barkono!
Mai gida Mangul.
Ta so min ƙeyarta.
Faɗa taka cikawa tamu.
Mangul. Yau rana ce ta farin ciki wacce ta same ni. Lokaci zai maimaita kansa. Ke yarinya, tashi, tashi. Me sunanki?
Sunana Zara.
Ke ce budurwar wannan mahaukacin inspector ko?
Ni ce.
Kali motion, ku riƙe min yarinyar nan.
Inspector.
Wa ke magana?
Mutane ne suka
Zara, me faru da ke? Zara, kina ina?
Ina wani bakin jeji. Wani rafi.
Zara, su waye suka kama ki?
Mangul, ni ne Mangul. Tare da ni akwai
Barkono. Da fatan ka san halin da take ciki kuma tana buƙatar taimakonka.
Inspector.
Mangul, ina so ka sani da cewa idan wani abu ya samu Zara, sai na ya galgala ka.
Inspector, ya galgala na abu ne mai wahalan gaske. Ka sani, hukumar 'yan sanda tana buƙata na a raye.
Mangul, abin da nake so da kai, ka saki Zara ta dawo gida. Zara ba ta cikin gabarmu da kai. Ni ne abokin gabanka, saboda haka kai da namiji irinka.
Zara za ta ɗanɗana garɗin irin sinadaranmu da kawar gaza. Ina tabbatar maka Zara tana cikin danja. Har in ka cika Inspector Danja, to ka zo ka cire ta a cikin danja. Tuni alluran mu karo na farko ta fara ratsa cikin jijiyoyinta, da sannu za ta karɓi karo na biyu.
Ka dakata da yunƙurin da ka yi niyya, domin yin hakan ya saɓa wa doka.
Barkono, allura karo na biyu. Inspector?
Hello. Kar ka zo. Lokaci ya ƙure. Yanzu haka wasu kunami ne kawai na ji suna bin cikin jikina. Kar ka zo, mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba, Zara. Ina nan ina duk ƙoƙarin da zan yi domin in gano inda kike. Zara, ina ƙoƙari ne har control room su gano asalin cikin jejin da kuke. Da zarar control room sun sanar da ni inda kike, zan yi gaggawatowa gare ki.
Inspector, kana sauraron muryar Zararka ko Inspector? Zararka za ta ɗanɗana garɗin irin sinadarin da ka wargaza mana. Tuni alluran mu karo na biyu ta shiga cikin jijiyoyinta ta ratsa. A halin yanzu, Zara na shirin karɓan allura kashi na uku, shine allura na mutuwa. Last injection.
Mangul, yanzu ne na tabbatar da cewa baka da imani da ka wargaza rayuwar kamulalliyar yarinya.
Kaga, ni da kai mun fuskanci abu kala ɗaya ne, Inspector. Mun rasa sinadaranmu, kai ma ka rasa zararka. Farko ne, last injection, allura ta ƙarshe, ta mutuwa.
Musa! Mun gano dajin da Mangul suke ɓoye da shi da mutanensa. Suna dajin langa-langa.
Women officers, Kun yi ƙoƙari.
Musa.
Mangul! Gare ka ta ƙare.
A gaskiya Zara, zuwa yanzu na fara yin kishi akan inda duniya da kuma mutanen cikinta suke jin zaƙin muryar nan take. Na je wucewa ta kasuwa, na ga inda mutane suke rububbin siyan plate ɗin domin jin muryarki. Ina ganin Zara, a daidai wannan lokaci ya kamata a ce mun yi aure domin ya kasance ni kaɗai ne wanda zai dinga jin wannan zazzaƙan murya taki.
Kar ka damu masoyina. Ai Zara ta ka ce. Kuma yanzu ma abin da ya sa ka ji na yi shiru ban ma magana ba. Akwai wata waƙa da nake so in yi ne, in na sake su baki ɗaya insha Allahu zan sanar da kai. Ka fito kawai mu yi auren mu.
To Zara, ki mu alƙawarin haka.
Na maka alƙawari.
To shikenan, yanzu ina zaki je?
Zan je studio.
Okay, to shikenan. In haka ne mu je mana rage miki hanya kai.
Mai gida Mangul! Mai gida Mangul! Ya kamata mu yi gaggawan barin dajin nan. Mu canja sheƙa mu bar dajin nan. Saboda da na hau tsaunin dutsen can, na hango Inspector Danja tare da yaransa suna ta kewaye jejin nan. Har sai da suka yi arba da gawar budurwansa Zara, sun ɗauke ta sun tafi da ita.
Barkono, tabbas ka zo da labari mai fa'ida. Barkono, ina ƙaunarka, ina ƙaunarka har cikin zuciyata, domin kana da ƙwaƙwalwa, kana da kaifin hankali.
Mai gida Mangul, yanzu wa'annan da suke hannunmu sheke su za mu yi ko tafiya da su za a yi?
Mai gida Mangul, ya kamata mu karɓi kuɗin fansa kowanne saboda samu kuɗin shiga.
Mai gida Mangul, kar mutanen nan su cin mana, dan muka bi nan za mu iya yin arba da su. Ya kamata mu nemi wani hanya mafi sauƙi da za mu ɓace musu.
Mangul! Mangul!
Sanda zuwa Horo.
Aba Mangul, ina gidan kaso ina ta kasa kunne ina sauraro, ko zan ji labarin cewa kun kashe Inspector Danja wanda ya wulaƙanta mana kayan sinadaranmu, me kuke jira da shi har yanzu?
Horo, kashe inspektan ɗan sanda ƙulla gaba ne da rundunar 'yan sanda na ƙasa. Da zaran mun kashe inspektan ɗan sanda, rundunar 'yan sanda na ƙasa za ta fitine mu ne har sai ta ga bayanmu. Kawai ana taɓa jikinsa ne don ya ji a jikin shi.
Da sannu za mu gama da duk wanda yake kewaye da shi.
In muka gama da su, hakan ne zai sa ya taɓa shi ya rasa kwanciyar hankali.
Horo, ka yi haƙuri, kasancewan ba mu kawo maka ziyara cikin gidan kaso ba. Mun yi hakan ne muna gudun mu ma kar mu shiga maƙiyan mu abokan gaba. Amma ina tabbatar maka da kai nake kwana a raina, da kai nake tashi. Matuƙar farin cikin dawowarka. Za mu ci gaba da yin wannan sana'ar tamu mai albarka. Mangul, ni ne Mangul. Barkono, yau rana ce ta farin ciki, matuƙar farin ciki. Ina cikin farin ciki kasancewa Horo ya dawo gare ni. Da wannan dalili ya sa nake matuƙar farin ciki saboda za mu ƙara ƙarfi da ƙarfe don mu yaƙi maƙiyanmu. Barista, ina yaba maka da wannan katafaren ƙoƙarin da kai, da wannan namijin ƙoƙarin da kai wajen ciro ɗaya daga cikin. Saboda haka, ina daɗa jawo hankalinka a duk lokacin da hukuma ta yi ram da ɗaya daga cikinmu, ka yi amfani da fikirarka da basirarka wajen ciro ɗaya daga cikinmu, za ka ji alert.
Mai gida, na gode da wannan yabo da ka bani, amma kai ne ka cancanci yabo a tattare da ni. Kada ka manta mai gida, babu wanda ya taimake ni a rayuwa a lokacin da nake neman taimako face kai. Lokacin da nake makaranta, babu wanda ya taimaka min a rayuwa ya sa ni na kawo matsayin da nake a yanzu face kai. Mai gida, zan yi amfani da basira na da hikima na, zan yi amfani da ƙarfi na in ga cewa duk abin da ka sa a gabanka sai ka cimma burinka. Kuma ni na maka wannan alƙawarin, idan ina raye, insha Allahu Rabbi ba za ka ji kunya ba. Na gode mai gida.
Baby.
Oga.
Ina so ki kasance tare da barista. Ki sa shi farin ciki.
An gama, mai gida.
Kar ki sa ya fushi. Kin san barista nawa.
An gama.
Kai waye, ina za ka? Ina ta binka ina ma magana kuma ka yi shiru.
Kai waye da za ka raina mu hankali? Ka san ko ni wane ne?
Ban gane zan raina ma hankali ba, a nan kuma a gidana ka ce zan raina ma hankali.
Tsaya. Barkono, ba zai yi wa fa mu rayu da wannan ba fa. Dan ya zama mana annoba. Kun gane? Ku ajiye shi. Ku koma, ku ci gaba da tsaron wayannan mutane.
An gama.
Kar ku bar su gudu.
An gama.
Ayye mama, ayye mama, mama ye, iye. Mama labo labo, mama ye, iye.
Mangul. Ni ne Mangul. Tare da ni akwai
Barkono.
Barkono. Yau na ji daɗin wannan rana na wanka a cikin wannan yammaci domin na samu matar aure. Ke yarinya, ‘'yan mata, me sunanki? Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki.
Sunana Baraka.
Barkono!
Mai gida Mangul.
Yau na samu matar aure.
Tsuntsu a sama gashashe.
Na samu matar aure, Barkono.
Dan Allah ka banni na tafi gida.
Gida? Wani gida kuma? Barkono, wani gida?
Mata har masarautarka cikin fadarka.
Wani gida kuma? Ke baki san gidan auren mace shine gidanta ba? Ba gidan iyayenta ba? Barkono, a taho min da ita a hankali, a fa hankali fa, kar wani abu ya same ta, kar wani abu ya samu Barakat.
Dan Allah.
Baraka, Baraka, ina son ki fa, wallahi son ki nake yi. Kin ga, ki saki ranki mana, ki sa a ranki kin samu miji, miji kuma na aure, wallahi ina son ki. So fa tsakanina da Allah nake miki, ba zan cutar da ke ba, zan riƙe ki tsakanina da Allah. Ina so mu zama masoya ne irin na ma'abota masoya. Kinga, kinga.
Haba mai gida Mangul, akan wannan kucakacce kake ɓata lokaci? Haba mai gida, kawai wannan yarinyar ka sha romanta, mu ma ka bamu mu ɗibi rabonmu, kamar yadda aka saba.
Akan matata, iyalina, matata ta sunna Baraka, kake furta irin wannan munanan mayagun kalmomin? Za ka san cewa ka furta mugayen baƙaƙen maganganu akan iyalina ta sunna. Bai dace ka ci gaba da rayuwa a cikin doron ƙasa ba, za ka fuskanci barzau. Barkono, ya kamata ya fuskanci barzau.
Wannan shine sakamakon duk wanda ya ce zai sha mai da manjansa.
Da za ka dawo duniya, ka ƙara furta irin wannan mugayen kalamun akan matata Baraka, matata ta sunna, wallahi da na ƙara kashe ka. Daga yau, ina tabbatar muku, ina so kuma ku sani, duk wanda ya ƙara wani mummunan kalami ko furici mara tsafta mara ladabi akan matata ta sunna Baraka, shi ma zai baƙunci lahira kamar yadda wancan ya fuskanta. Tsakanina da ku, cancanta yayi ku girmama ta, ba kawai ku kira ta Baraka ga tsau ba, ya kamata ku girmama ta ku ce mata Barakas, saboda a matsayinta na matar mai gidanku. Saboda haka daga yau, Barkono, za ka yi shirin ɗaura mana aure, kai ne za ka zama wakilina a matsayin ubana wanda za ka karɓa min auren Baraka.
An gama, Mangul.
Tunku! Mangul. Daga yau, kai ne za ka zama waliyinta, kai ne za ka bani auren Baraka a matsayinta na matata, kai ne ubana, a matsayin ubana kake. Ni ne yau zan girmama ka, ba kai ne za ka girmama ni ba.
An gama, Mangul.
Baraka, Nawa ne sadakinki? Nawa zan biya sadakinki? Ki yanke min sadakinki in biya domin mu yi auren mu tsaftataccen aure, don mu masu addini ne, ya kamata mu bi ƙa'idan addini.
Haba mana Mangul, wannan wani irin magana kake gaya, wannan wani irin cin amana ne? Eh, shekara nawa muna soyayya da kai, sai yau dan tsabar cin mutunci da cin amana ka ce za ka auri waccan kucakar?
Baraka?
Barakan ita ce kucakar.
Bara in gaya miki. Gaya miki aka yi ni da ke soyayya muke yi? To bara in gaya miki. In kin ɗauka ni soyayya muke yi da ke, to ki sauke kwantiragi na baki. Kuma yau kwantiragin ki ya ƙare. Kwantiragin ki ya ƙare. An gaya miki ɗan iska ne ni? Da zan auri 'yar iska? To bari in gaya miki, ni ba ɗan iska ba ne, don haka ba zan auri 'yar iska ba. Masu mutunci zan aura irin su Barakat. Kuma ina so ki sani, ka shaidi da zan miki na ƙarshe. Duk wani tsalla-tsalla da ke yi, duk wani ƙananan maganganu da kike nufin ki kawo min katsalandan akan aure na da Baraka. To wallahi idan kika kuskura, kika ce za ki kawo min katsalandan tsakanin aure na da Baraka. Kin ga wannan? Kin san me wannan? Acid, sunan shi acid. Zan buɗe in watsa miki a ido, in mai da ke tsohuwa.
Ka mai da ni tsohuwa? To ai tun ranar da ka fara kwanciya da ni ka mai da ni tsohuwa. Ka gane, ina dai aure ne za ka yi, to ka je ka yi auren, zan tafi in barka. In je auren ne ka je ka yi shi kuma ka jirayi abin da zai.
Aya, aya, ki kwashi tsiyarki.
Gaskiya oga, bai kamata kana mana haka.
Bana harka da marasa mutunci, ni da masu mutunci nake yi irin su Baraka. Bana harka da irin ku gayyatsiya irin su Baka Fushi.
Ya na ga kin tsaya, me ke faruwa?
Lallai mutumin nan ko bai san ni ba ne, bai san ko ni wace ce ba ce. Wallahi sai na nuna mishi ni cikakkiyar 'yar tasha ce. Yana zaune da mace, bai san sharrin mace ba, wallahi ko sheɗan yana tsoron sharrin mu barantana shi. Kin san kuwa ma ni me zan mishi?
A'a, sai kin faɗa.
'Yan sanda zan je in kira mai. Sannan kuma zan sanar da 'yan sanda shirin da yake yi akan wannan nutsatsiyar yarinyar, don ba zan taɓa bari ya kangaran musu da yarinya ba.
Kin yi daidai Tali Motion, wai har ni yake cewa in kwashi tsiyata.
Gara ya je ya ƙara rayuwar shi a can gidan kaso, wai har yana ce min shi ba zai iya auren 'yar iska ba, bayan kuma shi ya lalata ni, har yana faɗan ba zai iya auren 'yar iska ba. Wai Mangul ne yake faɗan haka, shi ba zai auri 'yar iska ba.
Zai ga tsiya da idonsa.
Mangul, ina so ka yi min wani alƙawari. Alƙawari nake so ka ɗauka min na gaskiya.
Zan miki alƙawari.
Ina so ka daina kashe mutane. Ka daina kashe mutum. Kisa kuma da gangan. Wallahi tallahi laifi ne mafi muni da girma a cikin addinin Musulunci. Kaga ya kamata ka daina aikatawa. Ka ji?
Zan miki alƙawari, alƙawari kuma na gaskiya. Amma ina so ki ɗan ɗaga min ƙafa in cimma muradina, saboda ina da wani muradi akan wani mahaukacin inspector wanda ya wargaza mana kayan sinadaranmu. Ina so in ɗau fansa in kashe shi, shi kaɗai tal nake so in kashe shi. Idan na kashe shi Baraka, zan dawo gare ki in miki alƙawari, alƙawari kuma na gaskiya.
Mai Ahalari ya ce, shin yaushe za ka bar aikata saɓo? Yana da kyau ka bar aikata saɓo a daidai lokacin da kake jin daɗin aikata shi. To a daidai wannan lokacin ya kamata mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah.
Mai Ahalari kuma? Wane ne Mai Ahalari? A ina kuma yake?
Mai Ahalari wani babban malami ne wanda duniya da mutanen cikinta suke girmama shi.
Haƙiƙa wannan mutumin yana so na. Sannan na lura son da yake min har cikin zuciyan shi. Akwai alamun yana min so mai cike da gaskiya. Domin a kaina ya harba yaronsa ya kashe shi har lahira. Sa'an nan a sanadiyyata ya rabu da budurwarsa Talimotion. Gaskiya na gamsu da irin wannan so da yake min. Sai dai kuma kash! Ɗan fashi ne. To ta yaya zan auri ɗan fashi? To amma ya kamata in yi ƙoƙarin karkato da hankalinsa daga aikata saɓo, ko zai tuba. Ya kamata in je in samu Mangul.
Uban tsaro.
Oga.
Yau fa dajin nan na ga hayaƙi na tashi, ko baka hango ba?
Na hango tun ɗazu, oga.
To ya kamata a ce an je an musu wani ƙuruntu. Don ba barin su za mu yi.
Wannan gaskiya ne, oga.
Shi na gani.
Mangul.
A'a.
Ni ne Mangul. Bismillah Allah.
Baraka? Ke ce haka?
Mangul, ina so mu yi wata magana da kai.
Baraka, faɗi ina jinki.
Mangul, ina buƙatan a samo min sallaya, wato gaduma kenan. Sannan ina buƙatan hijabi, ina buƙatan carbi, saboda ina so in rama gabaki ɗaya sallolin da suke kaina. In zan iya tunawa tun da aka kawo ni wannan dajin, ban yi ibada ba fa. Kaga kuwa babu yanda za a yi rayuwa ta yi min ba tattare da ibada ba.
Baraka, kin samu. Iya abin da kawai kike so kenan.
Shikenan.
Daga wannan ba wasu? Baraka, kin samu. Uban tsaro.
Oga.
Ka ji abin da duk ta lissafa a gabanka ko? A je a nemo mata da hijabi, da duma sallah, da carbi. A je ko satu a abin da satuwa, a je a nemo mata.
An gama, oga.
Baraka, za a kawo. To amma fa Baraka fa yau fa na fi mamaki. Yau na ganki kina wani fara'a, kina wani murmushi, kin saki ranki da ni kawai. Saɓanin baya kin wani takure, kina wani ɓata rai, kina wani jin tsoro kamar kin haɗu da wani mugu.
Mangul kenan. To ba dole in sake rai ba? Rayuwar nan na cikin dajin nan na ga dole sai an yi ta. Kaga gara in sake rai sai a yi ta kawai da kyau.
Kin yi daidai. Kin yi daidai Baraka, yanzu hankali na ya kwanta. Yanzu zan ci kare na ba babbaka. Yanzu hankali na ya kwanta.
Barka da hutawa.
Baraka, kin kammala?
Ba kammalawa ake cewa ba. Cewa ake kin idar?
Cewa ake yi kin idar, ba kammalawa ake ba, idarwa ake yi.
Baraka, kin idar?
Yawwa, ko kai fa? Kuma don Allah don Annabi ina so daga yau duk lokacin da zan yi sallah mu rinƙa yi tare. Sabida kaga shi ibada yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Babu yanda za a ce mutum ya zauna baya ibada. Kaga shi sallan nan wallahi ba a taɓa yafe wa mutum. Wanda ko da cuta ne yake damun ka, an ce fa sai ka yi, Allah baya taɓa yafe sallah. Sabida haka ina so don Allah don Annabi mu rinƙa yin sallah gaba ɗaya a duk lokacin sallah idan yayi.
Baraka, na miki alƙawari. Daga yau kullum kullum zan dinga yin sallah. 20 ma zan dinga yi. So 20 kullum sai na yi sallah so 20.
20 kuma? Ai ba so 20 ake yin sallah. Kaga, shi sallah ana yin ta ne sau 5 a rana kullum. Kaga da asuba, wato ina nufin sallan asubahi kenan, raka'a biyu ake yi. Sannan Allah ya kai mu azahar, wato da rana kenan, ana yin sallah raka'a huɗu. Sannan akwai yamma, wato la'asar, shi kuma shi ma ana yin sa ne raka'a huɗu. Sannan mangariba, wato wanda ake yin shi shi da maraice kenan, shi ne ake yin sa raka'a uku. Sai kuma isha wanda ake yi na ƙarshe, shi ma ana yin sa ne raka'a huɗu. Sa'annan ana yin shafa'i da wuturi.
Daga yau kullum sai na miki wannan sallolin. Kullum sai kin same ni mai yin waɗannan sallolin. Kullum zan dinga yi, na miki alƙawari.
Sallah ai yi wa kai ne, sabida Allah bai halicce mu ba face don mu bautata masa.
Haka ne, na yadda Baraka, na yadda da wannan maganganun naki. Kuma kullum za ki same ni mai yin waɗannan salloli tare da ni da yarana. Horo, Daga yau kullum kullum za mu dinga yin abin da Baraka ta yi, sallah.
Mai gida.
Eh, uban tsaro, kullum za mu dinga yin sallah, kullum za mu dinga yin sallah a nan gurin, kullum.
Ga sallah, an taɓa yin sallah ba karatu? Kar ka manta fa tun ina yaro nake tare da kai fa, ko aji ɗaya na makarantar allo ban taɓa zuwa ba. Da me zan bauta wa?
Ce maka aka yi ana yin karatu kafin a yi sallah?
Tambaye ta ka ga ta nan kusa da kai.
Karatu?
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ku san ni kafin nan ku bautata min. Sabida haka ya zama dole sai ka iya karatu kafin nan ka yi sallah. Don haka in za ku yarda, zan rinƙa koya muku karatun da ake yi lokacin sallah har ma da yadda ake yi a yi sallah.
Baraka, na yadda daga yau ki fara koya mana karatu, za mu dinga yin sallah. Horo, daga yau za ka yi karatu, Baraka za ta koya mana karatu, za mu yi karatu da ni da kai, uban tsaro za ka yi karatu, kai ma za ka yi karatu, za mu yi sallah.
Mangul, kai ne Mangul. Yau ina wayan naka, ina tsirewa hukuma da kake, sannan kuma ina fasawan naka, waɗanda suke koya maka baya. Ina ka buro dabarar ka Mangul? To ina so ka sani da cewa ni Inspector Danja ba na zo ne domin in kama ka. Ballantana har in kai ka station, sannan daga station a yi tunanin kai ka kotu, sannan daga kotu ka tafi gidan yari, sannan daga gidan yari ka yi tunanin fitowa. Ba abin da ya kawo ni ba. Na zo ne nan domin ɗanɗana maka raɗaɗin mutuwa kamar yadda ka yi wa budurwa ta Zara. Saboda haka yau ina so ka sani da cewa baka da wata ta cewa, baka da mafita, baka da matsera.
Inspector, akan me kake bibiya ta? Kake bibiya ta cikin masarauta ta?
Bayan irin wargaza mana sinadaranmu da kai, amma duk bai ishe ka ba, sai ka biyo ni har masarauta ta. Akan me, inspector? Dan me? Mangul, ni ne Mangul. Baraka, Baraka, wannan lamari ba abun wasa ba, ke ma abuciya addini da ke koya mana addini, kawo, kawo. Kawo. Ba a wasa da baraka. Eh?
To ai dama wasa nake mu.
Wannan Azra'ilu ce fa. Lallai wannan inspector ya razana ni a mafarki. Ni kuma sai na razana ka a zahirance. A zahirance zan razana ka. Ba a mafarki ba. Inspector Danja.
Dama dalilin da ya sa muka kira ka domin mu gaya maka gaskiyan abin da muka gani yana faruwa da idonmu. Mun hauro daga ƙauyenmu za mu shigo gari, kawai sai muka ga wasu mutane sun kama wata yarinya tana ɗiban ruwa a bakin rafi, sun shige can cikin jeji da ita. Da muka ga sun tafi da ita shine muka ce to gaskiya mu za mu zo mu samu hukuma mu sanar da su abin da muka ga yana faruwa, don gaskiya mutum nan zai iya cutar da ita, don azzalumi ne shi.
Kika ci a gangaren rafi? Tabbas wannan ƙasa tamu za ta yi alfahari da ku. Haka muke buƙatar kowane ɗan ƙasa ya kasance. Mun gode, kuma ina son tabbatar muku da cewa hukumar 'yan sanda ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a yayin zuwa yin bincike domin gano wannan azzalumin. Saboda haka mun gode sosai. Sannan kuma kun ƙara ganin wani abu da zai cutar da ƙasa irin wannan, sai ku gaggawa sanar da hukuma. Shikenan, ba komai. Sauka lafiya, mun gode. Wannan shine ƙungurmin dajin da nake baku labari a ofis. Ina so ku sani da cewa wannan daji ya cike da hatsari. Saboda a cikin wannan daji ne wannan ƙasurgumin ɗan ta'addan yake, wato Mangul. Ina so ku sani da cewa Mangul mutum ne mai matuƙar hatsari. Rahoto ya zo mana da cewa sun yi arangama da wata yarinya. A yanzu haka suna nan suna gana mata azaba a cikin wannan daji. To ku sa a ranku da cewa za mu shiga wannan daji ne domin mu ceto ran wannan baiwar Allah. Saboda haka kowa ya taka tsantsan, saboda mutum ne mai matuƙar hatsari Mangul. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu ɗau hanya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dama ina neman mafita. Ya Allah, amsa addu'a ta, sai gida ta ga jami'an tsaro.
Mangul! Mangul! Inspector, na san da wannan rana, ina tsamayin wannan rana. Tun da Tali Motion ta yi irin wannan mummunan fitan, na san da zuwanka, na san da zuwanka, Inspector. Inspector, na daɗe ina jiran ka, yau gashi ka shigo cikin wannan masarauta ta. Tun ran da ka wargaza mana kayan sinadaranmu, ka wargaza mana kayan sinadaran mu, Inspector. Mun hallaka Zara, mun hallaka Zara, yau za ka bi Zara, Inspector, za ka bi Zara. Eh, Taro, uban tsaro, ni waje da shi.
Horo!
Eh, zo, tsugunna.
Uban tsaro! Madugu! Muru! Ku tabbata kun halaka shi. Ku tabbata kun kashe shi.
An gama, mai gida Mangu.
Kuma ina tabbatar muku, kafin ku halaka shi, ku tabbata kun rumama shi. Ku rumama shi!
Faɗa taka cikawa tamu, mai gida Mangu.
Tashi, tashi. Ɗan sandan Najeriya. Tashi, tashi. Ɗan sandan Najeriya.
Mangul, kai ne Mangul. Ina so ka sani da cewa yau abin da ka aikata ya zo ƙarshe. Ka yi sa'a ina da sauran imani a tattare da ni. Kuma doka ta bani umarni da na kawo ka a cikin numfashi. Amma ina tabbatar ma ba da don haka ba, da tana ɗanɗana ma mutuwa kamar da ka ɗanɗana wa budurwa ta Zahra. Saboda haka ina so ka sani da ce yau kwana sai gidan yari. Macuci, azzalumi, ka yaudari ƙasarka, ka ci zarafin al'umma.
Baraka, abin da zaki min kenan Baraka. Baraka, abin da zaki min kenan Baraka. Baraka, abin da zaki min kenan Baraka. Babu wani wanda ya isa ya taɓa ruwa a gidan nan ba da izinin Mangul ba. Babu.
A ku ƙyale da shi. Ku bari nuna ma wannan mutumin gidan yari ba gidan ƙwallo ba ne.
Kai! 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 Mai da hankalinka, don ba ku bar faɗan nan ba, fushin hukuma sai ya hau kanku. Ina ruwanmu da wata hukuma mu? Ku sani shi!
Daman gurin ki na zo, ina so mu ɗan tattauna wata magana.
Baka je aiki ba ne?
Yau bana aikin rana, na dare nake yi.
Ni fa yanzu ba za ka samu kaina ba, dan daga gurin aiki nake, na yi mantuwa ne nake son koma gida in je in ɗauko.
Inda za ki bani ɗan lokaci, mintuna kaɗan, magana ɗaya zan gaya miki kawai.
Me yasa ba ka yi min maganar a gida ba? Na ga a gida ɗaya muka kwana.
Kin san akwai maganar da ba a gida ake yin ta ba. Kamata ya a samu waje a waje a keɓe sai a yi ta.
Gaskiya ni yanzu so nake in wuce gida fa.
To kin ga, hawun kai ki inda zaki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da huta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna suna. Ya na gan ku a daidai wannan lokaci? Baka je ofis ba?
Eh to, wallahi yau night nake, shi sa ban fitawa tun safe.
Okay. To Allah ya taimaka. Daga ina kuke?
Wallahi kawu, na fito daga gurin aiki kenan, ina son dawo gida na yi mantuwa, shine na haɗu da shi sai ya rage min hanya.
To Allah ya taimaka.
Je karki latti. Ya aikin?
Wallahi alhamdulillah, ni wannan ta buga wani lissafi ne a nan.
Ranka ya daɗe sa, da alamun ƙofar nan fa ba za ta buɗu ba.
Ai sai ya buɗe. Mukullan offices ɗin nan gabaki ɗaya a hannunsa suke. Duk station nan wa aka ba mukulli, haƙƙin kula da mukullin ba shi ba? Ko ya batar sai ya buɗe, kuma ban yarda a karya ƙofar ba.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe. Kaga a kwana a tashi ba wahala. Gashi yau har na gama zamana daga wurinku. Zan koma masarauta ta in je in ci gaba da rayuwata a can.
Kana da damar da zaka koma masarautarka, ka je ka ci gaba da irin rayuwar da kake so. Amma zan baka shawara, kuma shawarar in ka ɗauke ta za ta maka amfani ko ba komai. Shekaruna na san sun kera naka. Zan so ka ci gaba da zama mutumin kirki. Ka ci abinci na halak. Ka sa sutura ta halak. Ko ba komai idan kai haka rayuwarka za ta zama ingantacciyar rayuwa. Amma daga ƙarshe ina son jama kunne da cewa kada ka kuskura a sake kawo ka gidan nan a matsayin mai laifi.
Na gode da wannan shawara da ka bani.
Ranka ya daɗe, nayi nayi tsakani da Allah. Ya ki buɗuwa, ina tunanin wannan ɗan makullin gaskiya ba nashi ba ne.
Kai, dole sai an buɗe ƙofar nan saboda akwai fayil da nake son ɗauka in kai kotu. Dole sai an buɗe ƙofar nan na gaya maka. In ba buɗe ba ya zan yi?
To a bani dama mana in gwada tawa basira in gani ko zan iya buɗe.
Idan na baka dama ka buɗe wannan ƙofar a matsayinka na mai laifi, na yi kuskure. Amma babu yadda na iya. Zan baka dama ka buɗe ƙofar nan dan ga taka basira.
Minti ɗaya.
Ƙofa ta buɗe. Sai an jima.
Ranka ya daɗe, wannan ne yake tabbatar mana da cewa wannan mashahurin ɓarawo ne.
Kuma alamu sun nuna cewar har abada ba zai daina sata ba.
Shiga ka ɗauko fayil.
Baba, ya gidan kaso? Gidan kaso daɗi. Don kaman ina cikin gidanmu haka nake ji, baba. Dan ni ban ƙi ma in koma yanzu ba.
Ai da gangan na ƙi zuwa in karɓo ka don na san za ka fahimci haka.
Dama jiya ban samu mun haɗu da kai ba. Ina so in nuna ma wa'annan kuɗi ne wanda ne aiki a gidan kaso aka biya ni halakina da ƙarfina ne aiki da na tashi fita aka biya ni kuɗin nan.
Ka riƙe kuɗinka, ba na buƙatar irin wannan kuɗin a gare ni. Za su fa maka amfani. Ga baƙi nan kayi suna so su baka wani katafaren aiki.
Aiki wani irin aiki?
Za ka shiga gidan DPO Abdul ka ɗauko musu fayil.
Za ka shiga gidan DPO Abdul, za ka sato fayil ɗin da yake kunshe da laifukanmu da hotunanmu.
Kan ku damu. In da wannan ne ƙaramin aiki ne. Kaman an gama ne.
Ku kwantar da hankalinku. Kun kawo kuka inda za a share muku hawaye. Kawai abin da ya rage, ku je ku dawo, ku karɓi fayil da dis ɗin laifuffukanku da kuka yi.
Ba gidan DPO ba, ko gidan general ɗin soja ne. Kofur zai je ɗauko muku wannan fayil ɗin.
Mun san za ka iya. Muna sauraron saƙo daga gare ka.
Kai ne ka biyo ni hannun gurin, amma daga nan alamun ka zuciyarka cike take da tausayi.
Yawwa, dalla ina Amina? Dan na gwada wayar ta bata shiga ba.
Ai kuwa na fita cikin.
To da Allah kira min ita.
Ai ko tana cikin kira.
Idan kana zufa, gashi kuma sanyi ake yi.
Ina
Mun gode fa.
Eh?
Amma gaskiya wallahi mun gode, Allah ya saka
Ka na gode sosai. Duk cikin waɗanda suke bani taimako, kai kaɗai ne kake bani taimako mai yawa. Malam, ya sunanka ne?
Na? Sunana Munir.
Ah, Munir, sunana Minal.
Mina, ga nan Inspector Salim ina ɗan uwan naki ya zo yana son gaiki a waje.
Ina zo.
Tattaki na yi kawai don na zo na gaishe ki.
Yau ba ma san doguwar zance in dai ba taimako ka kawo ba.
Ki yi haƙuri Minat, ba ya albashi ba. Amma ana yin albashi ni cek ma zan baki ba kuɗi ba.
Ka ji irin matsalar taku ta ɗan 'yan sanda da an yi magana sai ka ce ba ya albashi ba, ba ya albashi ba. Ranar na haɗu da wani ya ban 5,000, yau kuma da muka haɗu shi take yanke ya ban 100,000.
100,000? A yadda halin da ƙasar nan take ciki, in ba ɓarawo ba babu wanda zai baki
Kar ka sake yin zancen ɓatanci a gare shi, gwanda shi ya bayar, kai kuwa ka bayar?
To yanzu za ku iya kai ni mu gaisa da shi?
Da yadda ka zaɓa. Yanzu fa na bar shi a nan gurin.
Kun tabbatar kun bar mutum a yanzu a nan gurin?
Yana nan a nan muka fita ai.
To ina yake?
Ni ba mun bar shi a nan ba.
Na tabbatar miki ɓarawo ne duk wanda ya baki. Gashi baya nan ya gudu.
Cobra, bai kamata ka kawo wasa a cikin wannan harkan ba. Yau ne ranar da muka yi alkawari da kai za ka kawo hotunanmu da sidin laifuffukan da muka yi.
Ai yau ɗin bata ƙare ba. Har yanzu muna cikin yau. Ku jira ni zuwa an jima da daddare. Da daddaren ma misalin ƙarfe 12 zan cika muku alƙawarin.
Kin alƙawari cikawa. Da ka san ba za ka iya ba, da ka gaya mana.
Muna sauraron ka. Rana ba ta ƙarya.
Cobra, ka cika mana namu alkawarin. Ya zama dole mu cika maka naka alkawarin.
Wannan shine sauran kuɗinka. Zan haɗa gaba.
Barawo kuma a cikin gidan nan. Har a ɗakinka.
Ƙwarai da gaske.
Kuma baya jin tsoron a kama shi? Lallai duk inda ɓarawon nan yake shahararre ne.
Ai duk shahararsa duk kuma ƙwarewarsa wata ran zai shigo hannun da ba zai mar wasa ba. Kuma duk wani fayil da kike gani ba zai taɓa kuɓutar da shi.
Duk wani mai laifi in ya shigo hannunmu, to in Allah ya yarda daga gurin ya daina.
Inspector Salim, wato ba na shayi ko kuma ce ba na haufi akan al'amuranka, musamman ta yadda kake gudanar da ayyukanka.
Thank you, sir.
Mu a gurinmu duk wani mai laifi idan ya shiga hannu ɓarawo ne. Sannan kuma waɗannan yara 'yan zamani masu shaye-shaye, na tabbata duk ran da kai aron gama da su a take za su ce maka sun tuba, kuma tuban ma na gaskiya. Sannan na son sanar da kai cewa rashin fayil ba zai hana mu gudanar da ayyukanmu ba. So da aka ci gaba da ƙoƙari.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Wannan aikin naku babu gida ba waje, ko a gida uke sa uke sa.
Ai mu ko a tashi ko a miƙe ko bacci nake yi mun magana zan ce "Thank you, sir." Zan gaya ma "Yes sir" zan gaya mishi. Yanzu mu je in kai ki gurin aiki kake latti ko? Ko fursala ina zuwa ga nan yanzu zan fito a gidan.
Kai kuma shikenan tun daga ranan kawai sai na neme ka na rasa. Wani ɗan uwana ma yana son ya maka godiya, bit muka neme ka muka rasa.
Kin san mu wasu irin mutane ne wanda yanzu nan zaki iya ganin mu. Kafin ki ɗan kau da fuska haka ki dawo da ita, zaki neman mu ki rasa.
Hakan yana nufin me kenan?
Fuskokinmu ne ba a so kowa ya dinga ganin su. Saboda ba ma so mutane su dinga gane mu sosai. Saboda yanayin aiki.
Wani irin sana'a ne wannan?
Ni ɗan leƙen asiri ne.
Oh, spy kenan, James Bond.
Me kika zo nan?
Wallahi na zo siyayya.
Ni kuma gashi har na gama na riga na loda sa mota.
Ni kuma gashi yanzu zan shiga.
Sai yau ki gobe.
Har cikin zuciyata na matuƙar ƙaunar ki. So da ƙaunarki a cikin zuciyata ya ratsa cikin jikina, jinina da tsokata da kuma jijiyata. Ya ratsa min cikin nama na gabaki ɗaya na narke a cikin soyayyar. Na zama ki, kin zama ni. A rayuwa ina mai matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa soyayya na da ke. Kash! Mangul ba shi da mutunci. Abin da ya yi min akan Sara ba abu ne wanda zan taɓa mantawa da shi ba. Amma haɗuwana da ke Baraka, sai na ji kin wanke min cikin zuciyata. Da fatan ni ma kina min irin wannan soyayya da nake miki.
Zan so ka fiye da yanda kake so na. Sabida samun ɗan sanda a wannan zamani da muke ciki irin ka, tabbas sai an tona. Kai ba duk ɗa ba wallahi.
To shikenan Baraka, na yi matuƙar farin ciki da jin haka. So amma dai kin san ina da matuƙar kishi. Da fatan dai ba wani abin da ya shiga tsakaninki da Mangul.
Mutumin da so yake ya aure ni, so na yake fi tsakanin shi da Allah. Cap, to ya ma za a yi wani abu ya shiga tsakanina da shi? Ni abu ɗaya yake yi kawai yake bani dariya. Shine kowane lokaci ba shi da aiki sai dai kaji yana cewa ni ne Mangul tare da ni.
Barkono!